To fa barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha ta mai albarka tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai yadda muka saba kawo muku shirye-shiryenmu akan kare, to ma ga mu gare ku cikin wani ƙayataccen shiri game da shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shahararren mawaƙin nan na musamman wanda kuka fi sani da wato Mai Laya Kiyayi Mai Zamani, ko kuma in ce sarkin waƙan da aka fara laƙabawa sarki a masana'antar Kannywood, mai kiɗa, mai waƙa, sannan kuma mai shirya fina-finan Hausa. Nura M Inuwa, barka da wannan lokaci tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Masu sauraron mu, kada ku manta Nura M Inuwa ya saki sababbin waƙoƙi na wannan shekara ta 2026 domin farin ciki ga masoya masu sauraron sa. Masu sauraron Nura M Inuwa, kada ku yi ƙasa a gwiwa domin samun fitattun waƙoƙin shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa waɗanda ya wallafa a wannan shekara. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, za ku iya rubuta Nura M Inuwa ko kuma kusa official Nura M Inuwa domin samun fitattu ƙayatattun waƙoƙin da wannan shahararren mawaƙi Nura M Inuwa ya wallafa a wannan shekara ta 2026. Kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewar ku a wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman nan ta ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin duniya baki ɗaya. To masu sauraro, ala kulli halin dai kamar dai yadda wannan tasha tamu ta jimirci kawo muku dukkanin wani rahoto game da shahararrun mawaƙa na wannan zamani, to kasance da wannan tasha domin samun cikakkun labarai da kuma fitattun waƙoƙi waɗanda aka sani a baya da kuma fitattun waƙoƙin da aka wallafa a wannan shekara. Duka za mu dinga kawo muku rahotanni da kuma waƙoƙin a kowane irin lokaci. Ku kasance a cikin shiri, za ku iya samun waƙoƙi na musamman. Domin fa yanzu mawaƙa sun fara sakin waƙoƙi yanda ya kamata ba kamar baya ba, har ta kai ta kawo wasu suka fara zanga-zanga a kan shahararren mawaƙi Nura M Inuwa a kan cewar ya daɗe fa bai sakan musu albam ba kamar yadda ya saba a baya. Ya sun kasance suna samun nishaɗi da shi a waɗancan lokutan. To me yasa wannan lokacin ya ja da baya? Ko kuma Nura M Inuwa ya ja da baya ne domin ja da baya ga rago shirin faɗa ne ba tsoro ba. Shi yasa ya ja da baya domin ya nuna wa masoyansa cewar dukkanin wani sadauki baya taɓa wato samun nasara sai idan in ya gwabza yaƙi sai ya ja da baya ya ɗan samu saratawa domin ci gaba da aiwatar da yaƙi cikin salama. Masu sauraro, kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, daure ku danna mana like a ciki domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi, sannan ku dinga yi mana sharing domin tabbatar da muna tare da ku a kowane lokaci. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.